Dadi ya ce, "Dakata tukunna, dole sai Maryam da Habib suna nan domin bana son a yi komai a bayan idonsu. Yanzu ku kira min Habib da kuma Maryama yanzun nan su zo." Ɗaukan wayarsa Sadiq ya yi tare da kiran abbansa wato Habib. Sannan shi ma Khalid ya ɗau wayarsa tare da kiran mahaifiyarsu wato Mami. A nan muka tsaya, to yanzu za mu ci gaba. Bayan wasu awanni kowannensu ya hallara, Dad ya ce, "To alhamdulillah, kowa yana nan, yanzu za ki iya yin magana." Kallon su Mom ta yi. Shekarun baya da suka gabata, mahaifina da kuma mahaifinku wajen business ɗinsu ɗaya. Kuma su ɗin sun kasance abokan juna ne. Komai tare suke yi, amma mahaifinku ya fi mahaifina kuɗi nesa ba kusa ba. Duk da haka, kakanku bai taɓa nuna wai shi ɗin wani ba ne. Ana haka sai suka samu saɓani shi da babana a kan wani maganar kuɗi da suka samu wajen million of naira. Sai mahaifinku ya yanke shawarar za a kai gidan marayu, wanda babana sam bai amince da hakan ba, domin shi a ganin shi da a kai kuɗin gidan marayu gwanda su ƙara wa kansu jari. Shi kuwa kakanku ya ce in dai rabuwa ce sai dai a rabu, amma ba zai taɓa bin maganarsa ba. Haka kuwa aka yi, yayin da kowannensu ya hanyarsa, babu wanda ya ƙara kula wani a cikinsu. Ana haka karayar arziki ta samu babana, yayin da muka talauce ko gishiri ba mu samu mu siya saboda tsananin talauci. A lokacin mahaifina ya yanke shawarar cewa zai shiga ƙungiyar asiri domin ya yi kuɗi ya zama sananne wanda babu kamar sa.
A lokacin ya je ya yi joining ƙungiyar asiri, amma a lokacin aka gargaɗi mahaifina da cewa kada ya kuskura ya faɗa wa kowa, kuma dole ya kawo babban abokinsa wanda yake matuƙar ƙauna, sannan ya yi sadaukarwa da jininsa. Mahaifina bai yi jayayya da hakan ba, ya yarda da umarnin da aka ba shi. Bayan wasu kwanaki mahaifina ya yi kuɗi, dukiya suka haɓaka, ya zama sananne wanda babu kamar shi har ya zo ya fi mahaifinku. Ana haka babana ya nemi su yi sulhu da mahaifinku, shi kuwa mahaifinku ya haƙura suka koma normal kamar yadda suka saba. Sosai suka ƙara ƙaunar junansu, inda mahaifina ya yanke shawarar cewa zai faɗa wa mahaifinku komai da komai, abin da ya sa arzikin shi ya yi yawa. Ana tsaka da haka babana ya nemi su fita da mahaifinku. Babu jayayya mahaifinku ya amince da hakan, inda babana ya kai shi can cikin jeji sannan ya kalli abokin nasa ya ce da shi, "Tabbas kai abokina ne na ƙwarai, amma ina so na faɗa maka wani sirri na, kuma don Allah ina so ka adana min, kar ka bari duniya ta sani." Mahaifinku ya ce da babana, "Menene sirrin? Me yasa kuma ka kawo ni daji? Me kake shirin aikatawa?" A take babana ya kira sauran 'yan ƙungiyar. Lokacin da mahaifinku ya gansu ya yi matuƙar tsorata sosai. A lokacin babana ya sanar da shi komai da komai, inda mahaifinku ya ƙi amincewa a sadaukar da jininsa, inda a ƙarshe ya ce sai ya tona masa asiri. Duniya ta san cewa shi ɗin maciyi amana ne. Shi kuma a lokacin mahaifina ya shiga ba shi haƙuri, kuma ya yi masa alƙawarin cewa zai ba shi kuɗaɗe duk abin da yake so, amma don Allah kada ya tona asirin shi a idanuwan duniya. A take mahaifinku ya kira police suka zo suka tafi da babana. Shi kuma mahaifinku ya kwashi kuɗaɗen babana ya kai su wurin police, inda police ɗin suka raba kuɗin a tsakaninsu.
Yayin da babana ya tafi maƙarƙama na wajen shekaru 10, bayan ya fito ya komai nasa ya yi ƙasa, kuɗaɗen da ya tara da dukiyar da yake da su duk babu. Hakan ya sa shi cikin damuwa har ya samu ciwon zuciya. Yana cikin kakarin mutuwa ya kira ni ya sanar da ni duk abin da ya faru. Hawaye ne suka fara bin ƙuncin Mom, sannan ta ci gaba da faɗin. Babana ya ce na ɗauko masa alƙawarin cewa zan ɗauki fansa a kan wannan ahalin. Kuma na ɗaukan masa alƙawarin cewa sai na ga bayan ku ɗaya bayan ɗaya. Ba zan bar ko ƙuda wanda na san zai fito daga gidan nan ba. Sai na raba ku da farin cikinku, sai na sanya ku cikin ƙunci da baƙin ciki. Ina kaiwa nan babana ya tashi da zummar ya je ya kai ni na shiga ƙungiyar asiri. Riƙe hannuna ya yi yayin da muka fita wajen layi. Ban ankara ba na ji an fara jefe shi da duwatsu da kuma rodi. Kuka a lokacin na ta yi yayin da na dinga roƙonsu su bar min mahaifina. Sannan ta kalli Amina da kuma mahaifiyarta wacce suke a tsaye ba su tanka wa mutanen ba.
A lokacin raina ya yi matuƙar ɓaci ganin mahaifiyata da 'yar uwata ba su tanka wa mutanen ba. A lokacin na ji tsanan kowannensu a raina. Haka suka ci gaba da jifansa har sai da numfashinsa ya fita daga cikin jikinsa.
Babu wanda ya taimaka min, ni da kaina na ɗauki gawar mahaifina sannan na kai shi maƙabarta, yayin da 'yan ƙungiyar asiri suka taimaka min muka binne sa. Tun daga lokacin na shiga cikin ƙungiyar asiri, yayin da zuciyata take tafarfasa, fansa kawai take son ɗauka. Ana haka na fara bibiyar mahaifinku. Ban daina bibiyarsa ba har sai na ga na kawar da rayuwarsa. Bayan nan kuma na je gidanmu sannan na lashe mahaifiyata. Ita ma Amina zan kashe ta, amma abin da ya sa ban kashe ta ba tana gidan mijinta a lokaci. Shi ya sa na barta da ranta, amma duk da haka bai hana ni bibiyar rayuwarta ba. Daga nan kuma na shigo cikin gidan nan a matsayin mata. Na saka yayana Suleiman ya bani kai domin na zama mata a gare ka. Kuma na shigo gidan nan domin ɗaukar fansa. Kuma ba zan dakata ba har sai na cika wa mahaifina burin shi na ƙarshe kafin na sarara wannan shi ne. Ajiyar zuciya gaba ɗayansu suka yi inda mami ta fara magana kamar haka. To mahaifinki ya mutu, amma ai ba mahaifinmu ba ne ya kashe shi.
Ƙwarai kuwa mahaifinku ne ya kashe babana. Da mahaifinku bai faɗa wa duniya wane ne babana ba da har yanzu yana raye. Kuma na riga da na ɗaukar wa babana alƙawarin cewa har jikokin Yunusa Yusuf ba zan bari ba, domin har su zan haɗa na kashe, kuma shi ne zai sa a ƙara min matsayi a cikin ƙungiya. Dr. Khadija ta ce, amma me yasa kika kashe min ɗana, kuma kika kashe yarinyar Amina, kuma kin san da cewa Amina bata san cewa ke ƴar uwarta ba ne domin rabonku da haɗuwa kun kai shekaru 30 da ƴan kai. Amma ke kin gane ita ɗin ƴar uwarki ce, yayin da ita bata sani ba. Mom ta bawa Dr. Khadija amsa da faɗin, ni ban kashe ɗanki ba, domin kuwa ɗanki yana raye bai mutu ba. Zaro ido Dr. Khadija ta yi yayin da jikinta ya fara kakkarwa ta ce, yana ina? Don Allah ki kira min ɗana, ina son na gan shi. Mom ta ce, zan faɗa miki amma kafin nan ki kira min ‘yar uwata Amina da kuma ɗanta da mijinta yanzun nan.
Cikin rawar jiki Dr. Khadija ta ɗauki wayanta tare da kiran lambar Ammi wato Amina. Ringin biyu Ammi ta ɗauka tare da kara a kunnenta ta ce, "Hello, salamu alaikum." Amsa sallamar Dr. Khadija ta ce, "'Yar uwa, don Allah ke da mijinki da kuma ɗanki ku zo yanzun nan." Ammi ta ce, amma dai lafiya ko? Dr. Khadija ta ce, lafiya ce ta kawo haka, kar ki damu, ba komai, ku zo kawai. Tom shikenan, ga mu nan zuwa gidan su Kabir ɗin. Katse wayan Ammi ta yi yayin da ta sanar da Abban Yusuf komai da komai. Sannan ta sami Yusuf wanda ya samu sauƙin jikin shi sosai ta ce masa ya shirya za su je gidan su Kabir. Bai yi jayayya ba ya ce tom shikenan. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa gidan su Kabir yayin da Amar ya kai su ɗakin da gaba ɗayansu suke. Shiga ciki suka yi sallama riƙe a bakinsu. Amsa su Giramma suka yi. Guri su Ammi suka samu suka zauna. Abban Yusuf ya ce, lafiya dai ko na kowa ya taru a nan? Anti Amarya ta ce, lafiya lau wallahi. Dama wani ɗan ƙaramin issue ne ake tattaunawa a kai.
Kallon Ammi Anti Amarya ta yi ta ce, shin Maman Yusuf kin san wannan matar?
Ta faɗa tare da nuna Mom. Kallon Mom Ammi ta yi ta ce, a'a ban san ta ba, amma na san cewa ita ɗin maman Kabir ce, kuma tana min kama da ‘yar uwata Hassana. Dr. Khadija ce, idan na faɗa miki wani abu za ki yarda? Ammi ta ce, mene zai hana ban yarda ba? Dr. Khadija ta ce, to wannan ɗin dai da kike gani ita ɗin ‘yar uwarki ce wato Hassana, wacce kanku ya rabu akan Abban Yusuf. Da sauri Ammi ta miƙe tare da kallon Mom ta ce, da gaske ke ce Hassana ta? Mom ta ba ta amsa da faɗin, ƙwarai kuwa ni ce nan. Ni na hana ki sukuni a gidan aurenki, na saka ki kika rasa ‘yarki wacce kike mugun ƙauna wato Sabrina. Kallon ta Ammi ta a hasare ta ce, dama ke ce kika kai min ‘yata bayan kin san cewa ita kaɗai na haifa, wato da na kai ta asibiti lokacin asman ta ya tashi ke kika kashe ta? Me yasa za ki aikata min haka bayan kin san ita kaɗai gare ni? Da kallon mamaki Yusuf ya kalli Ammi sannan ya ce, Ammi ni ɗin fa ni ba ɗanki ba ne? Kallon shi Ammi ta yi ta ce, ƙwarai kuwa kai ba ɗana ba ne, kai tsinto ka muka yi. Zama Ammi ta hawaye na bin kuncinta ta ce, ka yi haƙuri, na ɓoye maka gaskiya ne tsawon shekaru. Tabbas kai ba ɗanmu ba ne. Sabrina ita ce kaɗai ‘yar da na haifa.
A take kan Yusuf ya yi mugun sara mai. Dafa kanshi ya fara karanta addu'o'in rage raɗaɗi. Ɗago kai ya yi sannan ya tambayi Ammi cewa to wace ce mahaifiyata? Kafin Ammi ta yi magana Mom ta ce, Khadija ita ce mahaifiyarka. Zaro ido gaba ɗayansu suka yi cike da mamakin kalaman Mom. Ammi ta kalle ta ta ce, Khadija kuma, ta yaya kika san Khadija ce mamarsa? Mom ta ce, saboda ni da kaina na ɗauki Yusuf sannan na ajiye shi a ƙofar gidanku. A lokacin kuma na ɓuya bayan wani bishiya. Bayan kun dawo daga asibitin da kuka je akan rashin haihuwar da kuke, kuka gan shi sannan kuka yanke shawarar ku ɗauke shi.
Kallon Dr. Khadija Yusuf ya ce, "Kenan Dr. Khadija ita ce mahaifiyata? Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba." Da sauri Dr. Khadija ta miƙe, sannan ta isa inda Yusuf ke tsaye. Ta kalli bayan wuyansa da taban da ke wuyansa sak da irin na wancan. Sannan ta ce, "Tabbas kai ɗana ne, kai ne ɗana. Dama zan sake haɗa ido da kai a duniya." Rungume ta Yusuf ya ce, "Ki yi haƙuri Umma, tun kwanakin nan ban san cewar ke ɗin mahaifiyata ba ce sai yau. Na miki alƙawarin zan riƙe ki hannu bibbiyu, ba zan taɓa rabuwa da ke ba." Sosai Ammi ta yi murnar ganin asalin mahaifiyar Yusuf. Abba, wato mijin Ammi, ne ya katse su da faɗin, "To ita ‘'yar tawa Sabirin ina take? Ina kika kai ta?" Dariya Mom ta kwashe da shi tare da faɗin, "Kuna tare da ‘'yarku amma ba ku san ita ce ‘'yarku ba." Dad ya ce, "Ba abin da aka tambaye ki kenan ba. Tambaya ta ita ce ina ‘'yarsu take kuma wace ce ‘'yarsu?" Mom ta ce, "Ba kowa ba ce ‘'yarsu illa Amriya. Tabbas Amriya ita ce ‘'yarku." Zaro idanuwa gaba ɗayansu suka yi, suka haɗa baki wajen faɗin, "Me?" Jiri ne ya fara ɗaukan Ammi, da sauri ta yi saurin dafe kanta tana mai faɗin, "Amriya ita ce Sabrina? Kenan ita ce ‘'yata? Me yasa? Me yasa tsawon wannan lokacin ban gano cewa ke ‘'yata ba ce?" Ta ƙarashe magana tare da fashewa da kuka. Mamaki ne ya kama kowannensu a ɗakin. Nadira ce ta ƙarfin halin faɗin, "Idan Amriya ‘'yarki ce, yana nufi ita ɗin mutum ce, to ta yaya ta zama aljanar ruwa?" Dariya Mom ta kwashe da shi tare da faɗin, "Ni ce nan na maida ta aljanar ruwa. Kuma ni kaɗai ce na san inda za ta samu maganin waraka ta koma asalin mutum. Amma ba zan taɓa faɗa ba domin ni ce zan ga bayanta." A fusace Ammi ta miƙe tare da nufa inda Mom take tare da shaƙe ta ce, "Kin raba ni da ‘'yata na tsawon shekaru. Hakan bai ishe ki ba, me yasa kike son ɗaukar rayuwarta? Kin riga kin maida ta aljanar ruwa. Hakan bai wadace ki ba, menene ta tare miki da kike son ganin bayanta?" A fusace Mom ta kalli Ammi ta ce, "Tambaya ta ke me ta tare min? To buɗe kunnuwanki ki ji. Yarinyar ki ta tare min abubuwa da dama. Idan ba ku sani ba to yau ku sani. Ita ta hana ni kashe ku tun wuri. Ita take kare Kabir a koda yaushe. Lokacin birthday ɗin Nadira, ni na saka Kabir guba, sannan ita kuma Amriya ta ɗauka ta sha. Hakan ya ɓata min rai sosai, ban so hakan ba. Na so a ce Kabir ne ya sha sannan ya mutu. Amma ganin hakan da na yi ya sa na kira police don su ɗora masa laifin a kansa. Amma still hakan nan ta ƙara cecen shi. To ana haka ita ta hana a tafi da shi. Babu abin da ban yi ba don ganin na kawar da Kabir daga doron duniya, amma wannan yarinyar Amriya ta hana ni. Ita take dakatar da ni. Na yi yunƙurin kashe ku amma a kodayaushe ta kasance tana mai taimakon ku. Kowane shiri na sai ta wargatsa shi. Kowane plan ɗina sai ta wargatsa min shi. To yanzu ku faɗa min, idan ban kashe ta ba me zan yi?" Hawaye ne ya fara bin kuncin kowannensu na ɗakin. Mami ta ji ƙarfin halin faɗin cewa, "Allah sarki Amriya, yau gashi dai gaskiya ta yi halinta. Hakika ke ɗin mace ce ta gari, duk wanda ya yi nasarar samun ki a matsayin mace, to hakika wannan mutumin zai kasance a koda yaushe mai sa'a." Dafa kan shi Kabir yayi yayin da yake jin zuciyar shi na masa zafi da ƙuna tare da faɗi, "Ki gafarce ni Amriya, tabbas na yi da na sani, a koda yaushe kina yawan faɗa min cewa wata rana sai na yi da na sani kuma sai na san mahimmancin kasantuwarki a rayuwata. Tabbas maganarki ya zama gaskiya, don Allah ki taimaka ki yafe min." Yana kaiwa nan ya miƙe tsaye tare da fuskantar ya ce, "Zan je na nemo matata, zan nemi gafararta kuma sannan na nemi ta dawo cikin rayuwata, domin ko in har babu ita a cikin rayuwata to rayuwata ba ta da amfani a cikin duniyar nan." Tashi Ami ta ce, "Ka kwantar da hankalinka Kabir, na san ba za ta wuce gidana ba, amma ba zan bar gidan nan ba har sai Karima ta faɗa min ta yaya ta mai da ‘'yata aljanar ruwa, kuma menene dalilin ta na yin haka. Wannan shine Sila," Mom ta faɗa tana mai nuna Abban Yusuf. Kallonta Abban Yusuf yayi da mamaki a bayyane a fuskan shi ya ce, "Ni kuma ta yaya na zama Silan?" Mom ta ce, "Ƙwarai kuwa kai ne Sila. Ammi baki taɓa faɗa mishi irin tsananin son da nake mishi ba?" Sai a lokacin Ammi ta tuna irin tsananin son da Karima ta nuna wa Habib shekarun baya da suka wuce. Kallonta Ammi ta ce, "Amma ke baki ji kunya ba, mijin ‘yar uwarki kike so, duk mazan duniyan nan bata gansu ba sai mijin ‘yar uwarki. Anya ke jini na ce kuwa? Anya tare aka haife mu? Ki rasa da abin da zaki saka min sai da wannan abin? To faɗa min ta yaya kika mayar da Amriya aljanar ruwa?" Shekarun baya da suka gabata, ganin aurenki da Habib
Hakan ya sa ni cikin baƙin ciki, ya sanya ni cikin ƙunci, wanda hakan ya kusan sanadiyar rasa rayuwata. Ganin ba zan iya jure ganin ki kina farin ciki ni kuma ina baƙin ciki ba. Hakan ya sa na ɗau alwashin cewa sai na ga bayan ki. A lokacin na tafi wajen shugabanmu na ƙungiyar Devilish, na ce da shi ina son na kawar da ke daga duniya. Ina son na zamto cewar ni kaɗai ce zan kasance a rayuwar Habib. Kuma na ce da shugabanmu ba na son ki haihu a gidan aurenki, ina son ki kasance a koda yaushe cikin ƙunci. Shugabanmu ya ce min wannan abu ne mai sauƙi, amma kada na yi gaggawa, na bari lokaci zai zo da zan yi hakan. Yanzu ko na yi ba zai shafe ki ba, domin kuwa a koda yaushe Amina tana yawaita addu'ar tsari daga mutum ko aljan. Ba zai yiwu na kusance ta da mugun nufi ba. Ba za mu iya tura mata aljani ba, domin kuwa akwai kariya a jikinta. Amma za mu iya hana ta haihuwa. Sai na ce mishi shi kenan, mu hana ta haihuwa. Hakan kuwa aka yi. Amina ba ta taɓa ɓatan wata ba, bare a sa ran ciki. Lokacin ne kuma na ɗauke ɗan Khadija sannan na ajiye shi a gaban gidansu saboda kada su je su ce a musu addu'o'in samun haihuwa. A gaban idona a lokacin na kun ɗauke shi sannan kuka dinga rainon shi kamar ɗanku da kuka haifa. Bayan wasu shekaru kawai na ji labarin cewa kina ɗauke da juna biyu. Hankalina ba ƙaramin tashi ya yi ba. Babu ɓata lokaci na wuce cikin ƙungiya sannan na sanar da shugabanmu halin da ake ciki. Shi kuwa ya tabbatar min da cewa ba za ki taɓa haifo wannan yarinyar ta cikinki ba. Yana kaiwa nan ya ɗauki madubin tsafi da muke amfani da shi wajen kashe mutanen da muke so mu kashe. A lokacin madubin tsafin ya hasko Amina da ciki tana kwance a gado. Shugaba na ganin haka ya nemi ɗaya daga cikin 'yan ƙungiya ya kashe yarinyar da ke cikin Amina. Haka kuwa aka yi. Ɗaya daga cikin mutanen ya ɗauki sandan tsafi sannan ya saita cikin da shi. Ya fara maganganu cike da mamakin mu kuwa muka ga ya ƙwalla uban ihu yayin da hancin shi da bakin shi ya fara zub da jini. Sannan ya faɗi ƙasa ya fara shure-shure yana kakarin mutuwa, daga bisani kuma ya mutu a wajen. Hankalin kowa na ƙungiyar ba ƙaramin tashi ya ba. A take shugabanmu ya kalli cikin da ke jikin Amina sannan ya ce da ni, tabbas kawar da wannan cikin na jikinta abu ne mai wahala. In dai har muna son mu kasance a raye to tabbas sai mun bar wannan cikin. Dole mu bar ta ta haifo yarinyar, domin kuwa alamu ya nuna cewa yarinyar 'yar baiwa ce, kuma jinin yarinyar nan zai sa ƙarfinmu da ikonmu ya ƙaru ya ninka na da. Sai ya ce da ni mu haƙura ta haifo yarinyar. Jin hakan ya sa raina ya ƙololuwar ɓaci sannan na ce Allah ya kawo ta duniyar. In har da raina to ba zan taɓa bari yarinyar nan ba. Bayan wasu watanni Allah ya sauƙi Amina lafiya ta haifo santaleliyar 'yarta kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. A lokacin da na ji labarin ta haifi yarinyar ya sa na fara shirye-shiryen yadda zan ɗauki yarinyar daga gare ta. Haka kuwa aka yi, domin ko na halarci sunan Amina. Yayin da na fuskokinsu lulluɓe da farin ciki da annashuwa, hakan ba ƙaramin ƙara tunzura ni yayi ba. A lokacin na yi ƙoƙarin ɗauke Amriya amma Allah bai nufa ba. Hakan ya sa na ji ba daɗi. Amma ta wani ɓangaren guda na ji daɗi saboda na yi nasarar bata wasu ƙwayoyin cuta da ta sha. Bayan watanni kuwa ta fara cuta, tana rashin lafiya wanda ya tsananta har suka kai ta asibiti. Ni kuma na je asibitin sannan na ɗauke yarinyar, na musanya Amriya da wata yarinyar, na sanya mata kamannin Amriya sak, sannan na yi ficewa ta daga asibitin. Bayan ficewa ta nurses ɗin suka gano cewa yarinyar da na musanya ta mutu, sannan suka zo suka faɗa musu cewa ‘yarku ta mutu. Hankalinku ba ƙaramin tashi yayi ba yayin da aka ba ku gawarta, kuka suturta ta sannan kai ta gidanta na gaskiya. Ban nufi ko'ina da Sabrin ba, wato Amriya ba, sai fadar mu ta cultism. Bayan na kai ta na ajiye ta a gaban ƙungiyarmu, a lokacin shugaba ya ɗauki takobi sannan ya nufi Amriya da zummar kashe ta. Lokaci ɗaya muka ga ya kurma ihu sai ji muka yi ya faɗi ƙasa. Cikin fargaba da tsoro na miƙar da shi sannan ya ce min, yanzu me za mu yi mu kawar da yarinyar nan? A lokacin yake sanar da ni cewa mai kashe yarinyar nan sai ya shirya. Babu wani mutum ko aljan da ya isa ya nufi inda take da zumar cutarwa. In kuma mutum ya yi ƙoƙarin yin haka to shi zai bar duniyar ba ita ba. Jin hakan da na yi ya sa gabana ya faɗi. Sannan na ce da shi babu wata hanyar da za mu bi mu nesanta yarinyar da mahaifiyarta. Shugaba ya ce mun akwai hanya guda, sai dai idan za mu sauya mata halitta mu tura ta can wasu jinsin daban, sannan shine burina zai cika.
A lokacin na ce a yi duk abin da ya kamata, in dai har zan nisantar da ita daga mahaifiyarta Amina, babu damuwa. A lokacin shugaba ya fara wasu tsaface-tsaface, inda a ƙarshe ya nasarar maida ta aljanar ruwa. Cikin tsoro da fargaba na kalli Amriya, sannan na ce, "Yanzu ya za mu yi da yarinyar?" Shugaba ya bani amsa da cewa na ɗauki yarinyar na kai ta nesa can teku inda na san ba za su ƙara haɗuwa da mamarta ba. Haka kuwa aka yi, na ɗauki Sabrin na kai ta tekun Lagos, sannan na jefa ta a ciki. A lokacin nake murna cewa burina ya kusa cika. Bayan komawa na cikin ƙungiya na tarar da shugaba ya riga da ya mutu dalilin yunƙurin kashe Sabrin da ya yi. Ganin haka ya sa na sa aka kwashi gawarsa aka yi sadaukarwa da shi, sannan aka naɗa ni a matsayin shugaba na ƙungiya. Bayan wasu lokaci na dinga mafarki munana wanda ake son ɗaukar raina a cikin mafarkin. Ganin hakan ya sa na yi hanzarin nufa ƙungiya, sannan na samu mahaifa na mace. Na ci daga nan ban ƙara mafarki ba, kuma na bar farautar rayuwar Amina, na yi concentrating akan yadda zan ga bayan wannan ahalin. Hankalina bai tashi ba sai lokacin da na ga Sabrin ido da ido a wajen ƙungiya ta saka mayafi ta rufe fuskanta. Sannan ta yi mana gargaɗin cewa kada mu ƙara bibiyar rayuwar Kabir. Hankalina ba ƙaramin tashi ba ganin cewa tabbas ta dawo duniyarta, kuma na san da cewa ita ce. A lokacin na kuma tada makaman yaƙi na, dole na kashe mutanen gidan nan domin na cimma burina da kuma na mahaifina. Kuma maganin dawo da ita asalin mutum ɗin ni kaɗai ce na san shi. Wannan shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaɗai kake jin abin da suke nanatawa. Hawaye mai zafi ne ya fara bin kuncin Ammi. Kallon Mom ta yi cike da takaicin da baƙin ciki ta ce, "Na ji kunyar kiran ki ‘yar uwata. Yanzu ke kin raba ni da farin ciki na kina walwalarki, ba kya jin cewa fa akwai haƙƙin wasu a kanki. Wannan wace iriyar busasshiyar zuciya ce? To ni yanzu ba wannan ba, ki faɗa min inda zan samu maganin ‘yata ta warke, please na roƙe ki." Kwashewa Mommy da dariya ta ce, "Ban sani ba. Ba ni ya kamata ku tsaya ku kalla ba, yanzu ku je ku nemi inda Sabrin ‘yarki take tukunna." Da sauri gaba ɗayansu suka miƙe yayin da Sukal suka samu suka ɗaɗɗaura Mom. Daga bisani suka fice daga ɗakin. Ɗaukar motoci suka yi yayin da suka nuna bodyguard ɗin kuɗi. Ganin kuɗaɗe ya sa 'yan ƙungiyar asirin buɗe musu ƙofa suka fice daga gidan. Bayan ficewarsu Mommy ta kunce kanta sannan ta kalli zoben Amriya da ta yi nasarar zare shi daga hannun Kabir ta saki murmushi. Ɗaukar wayarta ta kira Zainab, cikin ƙanƙanin lokaci Zainab ta iso gidan. Yayin da Mom ta yi mata raɗa a kunne. Daga bisani na ga ta tattara gaba ɗayan ƙungiyar sun fice daga gidan. Direct gidan Ami suka nufa baki ɗaya, yayin da masu gadi suka buɗe musu ƙofa suka shiga ciki. Fitowa gaba ɗayansu suka yi daga cikin motocin suka nufi cikin gidan. Shiga falo suka yi, cikin rashin sa'a kuwa suka ga Amriya ba ta gidan. Takarda Salma ta gani akan tebur, ɗauka ta yi tare da miƙa wa Mami. Karɓa Mami ta yi sannan ta fara karantawa kamar haka. Salamu alaiki Ammi. Na rubuta wannan saƙo ne ba don komai ba sai don na gode miki akan abubuwan alheri da kika aikata min. Haƙiƙa ke ɗin uwa ce ta gari. Ban san da wane kalma zan yi amfani wajen gode miki ba. Na so a ce na sami irin ki a matsayin mahaifiya, amma abin da Allah ya ƙaddara babu wani ɗan adam da ya iya canza shi. Don haka ina godiya a gare ku baki ɗaya. Ni zan tafi, zan je na ci gaba da lallaɓa rayuwata. Zan je na haifi ɗan da ke cikina a wani gurin daban. Idan kuma lokacin mutuwa na yayi. Idan kuma lokacin mutuwa na yi na mutu, domin kuwa ina da tabbacin cewa tunda babu wannan zoben mutuwa zan yi. Zan yi kewar ku baki ɗaya. Don Allah ki faɗa wa ahalin su Mom cewa ina matuƙar son su sosai. Ba zan taɓa mantawa da halaccin da kulawar da suka nuna min ba. Ni na tafi kenan. Ba za ku ƙara gani na ba har abada. Na koma duniyata. Duk da sanin cewa ni aljanar ruwa ce, hakan bai sa kun guje ni ba. Tabbas ku mutanen kirki ne. Kuma ki yi wa ɗiyarki addu'a na samun sauƙi. Na zo duniyar ku na ɗanɗana daɗinta da kuma rashin daɗinta. Na san yadda kuke mu'amala da mutane da kuma dabbobi. Tabbas zan yi kewar ku sosai da kuma duniyar ku. Ina son ki miƙa gaisuwa na ga ahalin Kalb. Ki ce ina matuƙar ƙaunarsu. Ban taɓa jin ko kaɗan ƙaunarsu ta koma ƙiyayya a cikin zuciyata ba.
Ina fata za ku karanta wannan saƙon nawa. Na bar ku lafiya.
Zama gaba ɗayansu suka yi yayin da gaba ɗaya suka nemi kuka suka rasa. Riƙe kanshi Kabir yayi yana jin kamar ya mari kanshi. Kallon Ammi yayi ya ce, "Kenan dama Amriya tana da cikin ɗana ban sani ba." Share hawayenta Ammi ta ce, "Ƙwarai kuwa tana da juna biyu kuma ɗanka ne." To masu saurare, duka duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Aljanar Ruwa Ce. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan mai gwanjo.